Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Yan uwa, kamar yadda ake gani yanzu, nan gurin da nake zaune masallaci ne na Sheikh Shu'aib, wanda ake masa laƙabi da Abu Madian Al-Ghawth. Wannan bawan Allah shine wato wanda ya kawo ɗariƙar Qadiriyya Afirka gaba ɗaya, wanda ɗan wannan gari ne na Tilimsan, shine garin da muke ciki yanzu. Ya haɗu da Sidi Abdulkadir a aikin hajji a ranar Arafat, wanda Sheikh Abdulkadir ya zauna tare da Sheikh Abdulkadir a wannan lokaci har bayan aikin hajji, kuma ya naɗa shi, ya ba shi ijaza ta ɗariƙar Qadiriyya da yaɗa ilimi da yaɗa addini a wannan ƙasa. To a hannunsa ne almajiransa su Sheikh Ahmad da su Sheikh Abu Ya'azza, wanda aka fi sani da Al-Maghribi, suka karɓa, su ma kuma suka yi ta yaɗa wato wannan koyarwa ta wannan makaranta ta Qadiriyya a wannan ƙasa, wanda daga nan ne kuma abin ya ta yaɗuwa har zuwa lokacin su al-Imamu Sheikh Abdulrahman Al-Tha'alubi, wanda shine shehun al-Imam Al-Maghili radiyallahu anhu, wanda a yanzu shi yana garin da ake ce masa Aljazair, babban birnin wannan ƙasa ta Algeria kenan. Sheikh Tha'alubi shine wanda al-Imam Al-Maghili ya zauna a gurinsa a makarantarsa shekara 4, kuma ya ba wa Shehu Maghili ya sama ya aura mai suna Zainab, wadda ta haifa masa 'ya'ya, akwai Ali, akwai Muhammad da Abdullah. To kuma yawa Shehu Magili wasiya da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ya ce ya koma garin Tuwat na nan Algeria, domin a lokacin Yahudawa sun karɓe garin, a ma'ana da harkar tattalin arzikin garin a hannunsu yake, babu wani shugabanci, wanda ga shugabannin na musulunci amma kuma ya zama Yahudawa su suke tafiyar da al'amuran a cikin a ma'ana, domin tattalin arzikin ƙasa yana hannunsu. Sannan ma'ana ya ce da Shehu Magili ya je ya gyara wannan gari, ya canja wannan yanayi. Sannan abu na biyu, ya yaɗa musulunci a ƙasashen Afirka, Garba Afirkiya. Abu na uku, ya yaɗa wato kyakkyawar fahimta ta addini a ƙasashen Afirka baki ɗaya, musamman Tuwat da Garba Afirkiya ɗin. Sannan abu na uku shine ya yaɗa ɗariƙar Qadiriyya a wannan ƙasa ta Tuwat da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma. Abu na huɗu, ya taimaki waɗanda ba su da wanda zai taimaka musu sai Allah, mutane, ma'ana mutane ƙasƙantattu, masakin, miskinai. To Shehu Magili da'awar da ya yi ne ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda huɗu. Don haka ya shigo Tuwat, ya shiga ya yi abin da ya kamata a nan, duk da dai bai daɗe a can ba, ya dawo wannan gari na Tilimsan. Daga nan gari na Tilimsan kuma ya tafi ya koma ya shiga Adrar Nijar, ya shiga Agadas, ya shiga Katsina, ya shiga Kano, inda a Kano ya zauna wajen shekara 20, wanda sarkin Kano a lokacin Muhammadu Rumfa wato ya riƙe shi a matsayin ma mai ba shi shawara, ya zama shi ne alƙalin alƙalai, kuma ya rubuta wa sarkin Kano wato kundin tsarin mulki, domin a lokacin sarkin Kano, mulkin Kano ba a tafiyar da shi kan ƙarƙashin addini. To Shehu Magili shine farkon wanda ya yi wannan aiki. To amma daidai hasken da gaba ɗaya, duk wannan dogon bayanin da ni yana komawa ne zuwa asalin wanda ya kawo wannan hasken, shine Sheikh Abu Madina Gausu, wanda yanzu nake cikin masallacinsa. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Wassalamu alaikum.